To mai sauraro, ina kake? Domin in dai ka kasance shahararre, ƙayatacce, wato fitaccen masoyin Adamu Isa Gwanja, za ka tsaya ka saurari irin shirin nan da muka zo maka da shi na musamman game da wannan fitaccen mawaƙi, wato Adamu Isa Gwanja. Ku saurari shirin Adamu Isa Gwanja a wannan lokaci mai albarka tare da fatan mun same ku lafiya. Masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku shirin mu, to yau ma ga mu gare ku cikin wani irin salo na musamman. Domin ƙayataccen shiri ne wanda muka kawo shi cikin wani katafaren launi wanda zai ƙayatar ƙwarai da gaske. A cikin wannan shiri na musamman, shahararren mawaƙi Adam Isa Gwanja, kamar yadda kuka sani, ya kasance ya daɗe yana yin waƙa da kuma fim a masana'antar Kannywood. Wannan shahararren mawaƙi ƙwarai da gaske ya yi waƙoƙi na musamman a baya da kuma yanzu. Har yanzu shahararren mawaƙi yana yin waƙoƙi na musamman. Ya yi wata waƙa wacce ya yi ta a wannan shekara ta 2026 wacce ya laƙabi da suna Birnin Zamani. Wannan waƙa ta musamman ce ƙwarai da gaske, domin a cikin waƙoƙin da shahararren mawaƙi Adamu Isa Gwanja ya wallafa a wannan shekara sun sha bamban da wannan waƙa ta sha bamban da sauran waƙoƙin da ya yi a wannan shekara. Saboda haka masu sauraro, kuma je zuwa, domin yanzu za mu fara kawo muku wannan shiri cikin salo na musamman. Wato Adamu Isa Gwanja, kada ku manta, a baya ya yi wata waƙa wacce ake kira da Iye, wacce ya yi ta a shekara ta 2024. Wannan waƙa ta musamman wacce shahararren mawaƙi Adamu Isa Gwanja ya wallafa a shekara ta 2024 ta sha ado, ta sha kwalliya, sannan mata sun yaba da irin salon. Saboda haka za mu je zuwa ga shahararriyar waƙar nan da shahararren mawaƙi Adamu Isa Gwanja ya yi wa laƙabi da suna Ragas, wacce an fafata rawa ƙwarai da gaske a cikin wannan waƙa, kuma na san mai sauraro ita ma wannan waƙa ta burge ka kuma ta ƙayatar da kai. Saboda haka yanzu za mu je zuwa ga waƙa ta gaba. Kada ku manta ku dinga bibiyar shafin Adam Isa Gwanja domin samun cikakkun waƙoƙi na musamman da kuma bidiyoyinsu. Sannan za mu je zuwa ga waƙa ta gaba mai suna Salamu. Salamu waƙa ce ta musamman wacce ta ƙayatu da furici da kuma yanayin yadda aka launa sautinta. Ga sauti mai daɗi an haɗa ta da sautin zamani da kuma na gargajiya. Mai sauraro, ka tsindima cikin tashar Adamu Isa Gwanja domin samun naka. Domin fa naku ya faso, domin samun naku a kasuwa ku shiga kantin Adamu Isa Gwanja. Akwai wata waƙa ta gaba wanda shahararren mawaƙi Adamu Isa Gwanja ya yi, wato Gidan Duniya, wacce ya yi wa laƙabi da suna Gidan Duniya, wacce yake cewa zaman duniya bai kashe tallaka ba. Waƙa ce ta musamman mai sauraro, wannan faɗakarwa ce a cikin wannan waƙa ta shahararren mawaƙi domin irin yadda zaman duniya yake faruwa haka ya rera wannan waƙa. Saboda ka yi hanzari kai gudu domin samun katafare waƙar Adamu Isa Gwanja ta Zaman Duniya. Kada ka manta, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Mai sauraro, kada ka manta ka dinga mana like da sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da ƙarshe wajen kawo muku shirye-shiryen mu a kowane irin lokaci. Kada ku manta ku dinga aje mana comment domin sanin ra'ayoyinku game da wannan tasha tamu mai albarka. Ma sauraro, a huta lafiya tare da fatan kun ji wannan saƙo na musamman. Kada ku manta ku kasance da tashar mu domin samun shiri na gaba.